Mugun Nufi, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabin mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka fi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Mugun Nufi. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda cikin ƙaramin lokaci foundation ɗin ta yi suna. Hakan ya saka shi aka faɗaɗa ta inda ake ware rana a shiga gidan TV da rediyo a dinga wa'azi mai ratsa jiki akan saɓawa Allah, akan abin da ya shafi zina, luwaɗi, maɗigo da ma istimina'i. Akan sanar ga wacce ma ta ɗauki karuwanci sana'a ko rashin ya sanya ta a wannan hali to ta zo ofis ɗin da yake hannun Anti Lubuna ta yi bayani, insha Allah za a taimaka mata bakin gwargwado. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata. Suna na Sadiq Namiji One. Ni nake karanto muku labarin. Abu kamar wasa sai ga mata nan suna ta zuwa ana ba su jari, suna kuma shiga Islamiyya da ya ƙirƙira ake koyarwa kyauta ga duk wanda ma yake da ra'ayi. Cikin ƙaramin lokaci sunan Ahmad ya sake yin tambari a ƙasar Najeriya saboda taimakonsa da kuma aikinsa da ya sake fito da shi ga al'umma. Lokacin da Mima ta kammala karatu ta yi bautar ƙasa, su Abba ma suka ce ta fara aiki a asibitinsa. Da farko ya ƙi yarda don a ganinsa wani karatu ma ta yi har da za ta yi aiki a ƙarƙashin shi, amma da yake sun saka baki dole ya amince. Ƙaddarar da take bibiyar rayuwar Mima ita ce duk saurayin da aka sanya musu ranar aure to da zarar lokacin biki ya zo dukkaninsu za su tsani junansu, ƙarshe su sai ma sun rabu. Hakan ta faru akan samari guda uku sai Jamil da ya kasance na huɗu, ake fatan kuma kar hakan ta sake faruwa a cikin tafiyar. Ahmad ya ƙi aure tun ana yi masa magana har ma an gaji, har Umar ma ya yi aure ya bar shi, amma shi baya ma maganar, a cewarsa sai lokaci ya yi. Shi ko budurwa ma bashi da ita, aikinsa kawai shine budurwarsa. Ba abin da ya sanya a gaba sai aiki, kasancewar yana aiki a ƙarƙashin gwamnati sannan kuma yana da nasa na kanshi, shi yasa ma hankalinsa kacokam akan aiki yake. A cewarsa soyayya ai ɓata lokaci ce. To, littafin fa ya samu rubutu daga Nana Halima, kuma ita ce mai littafin, kuma ita ce mai iko akan labarinta, wato rubutu. A ɓangaren Husna, tun da aka tashi daga Islamiyya ta dawo gida ta kulle kanta a ɗaki take kuka kamar ranta zai fita. Ba kukan komai take ba sai kukan tausayin kanta da kuma takaicin rayuwarta. Wace irin rayuwa mahaifinta ya saka ta a ciki? Me ya nufin shi na saka ta tana bin maza? Bata da mai bata amsa, hakan ya saka ta ci gaba da kuka ta cikin rashin samun mafita. Abubuwan da aka koya musu a Islamiyya ya dinga yi mata yawo a cikin kanta. An musu bayani akan abin da ya shafi tsarki da kuma sallah, bata taɓa sanin ana wani abu mai shi wai shi wankan janaba ba a rayuwa sai ɗazu, gashi ma bata gama ma riƙe yadda ma aka koya mata ba. Sai yawo abun yake mata ƙwaƙwalwarta da zuciyarta. Share hawayen idanuwanta ta yi ta kalli saman rufin ɗakinta a fili ta ce, ya ce ibada ba ta yiwuwa sai da tsarki. Gashi ya koyan tsarki amma ban fahimci komai ba. Na shiga uku ni Husna, Allah ka taimake ni kar na mutu ban tuba ba. Ta faɗa tana sake fashewa da wani kuka mai taɓa zuciya. A iya zuwa Islamiyya da ta iya na yau ta fahimci abin da baba yake sanya ta ta yi ba daidai ba ne a addinin Musulunci, amma ba ta jin za ta iya dainawa domin gangar jikinta ta ƙi ba da haɗin kai akan hakan. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi aka shigo, hakan ya saka ta kalli wanda ya shigo, ta ga baba ne. Ta ɗago ta kalle shi, har ma ya ƙaraso ya zauna kafin nan ya yi magana ta ce, Baba, abin da nake aikatawa kake ce min shine daidai ga rayuwata, shin shine zina ko? Tsuke fuska ya ce, waye ya ce miki zina ce a Islamiyya? Kinga in Islamiyan nan za ta ɓata min ke wallahi sai ki daina zuwa, babu wani ba lallai babu dole. Daga zuwan ki har sun ce miki wai zina kike yi, bayan ke ba zina kike ba, kina morar rayu ƙuruciyarki ne. Ta ɗago idanuwa ta ce, amma baba an ce duka babu kyau, Allah ya haramta ya. Kafin ma ta ƙarasa ya ce, ke yi min shiru ko na fasa miki baki. Su malaman Islamiyyan nan sun fi ni sanin ki ne koko sun fi ni son ki? Kuma ma sun fi ni ma ilimi ne su? Shi wanda ake cewa babu kyau shine zina, amma ke ba zina kike ba, tunda dai ba kya da aure kina da ikon zaɓa wa rayuwarki abin da kike so. Ba na son shirmenki, ki tsaya ma ki natsu, ni ne nan mahaifinki, ba zan taɓa cutar da rayuwarki ba. Idanuwa ta share ba dan ma ta amince da abin da ya ce ba, ya kuma cewa abokinki ne ya zo yake son ganin ki, gashi nan zai shigo. Girgiza kai ta yi ta ce, a'a baba, ba na son sake ganin shi, ba na son sake ganin duka ƙawayena da abokaina, zan canza su.
Kama manta abin da dakta ya ce? Za ki sanya na zagi baban dakta don uwarsa. Ya isa, ya isa ma ya hana ki hulɗa ma da abokanki ne? Asma'u, ki dawo hankalinki ba. Ba na son shirmen banza da shirmen wofi da shashanci. Ya faɗa a fusace yana nuna ta. Shiru ta yi, bata ce komai ba. Ya fita, ya fita. Yana fita Mahmud yana shiga cikin ɗakin nata. "Baby," ya faɗa yana ƙarasowa inda take, ya zauna yana kallon ta, ya ce, "Me ya samu cutie face ɗin nan ta yi ja haka? Eh, kar ki ce min wai kuka kika yi." Kawar da kanta gefe ta yi, ya saka hannuwa ya dawo da fuskar ta, ya riƙe haɓarta ya ce, "Me ya faru ne wai? Kin taho baki sanar da mu ba, yanzu kuma kin zauna kina ta kuka, me ya faru? Faɗa min me ya faru? Me ya faru da ke? Faɗa min, kin ji baby?" Ƙwace fuskar ta yi daga riƙon da ya yi mata, ta sake mayar da fuskar nata gefe. Murmushi ya yi ya zuba mata idanuwa, bai san ma me yasa ba, ko me ta yi burge shi take yi. Hakan ya saka shi ci gaba da kallon ta yana ta murmushinsa. "Ga key na motarki, ga ta can ma na dawo miki da shi, da kayanki a ciki wanda kika bari." Ya faɗa yana ajiye mata key ɗin motar a gefenta. Hannayenta duka ya riƙe yana murza fatar hannuwanta hankali ya ce, "Come on baby, ki saki ranki please. Face ɗinki ba ta kyau in babu murmushi, ki faɗa min ma abin da kike so ko sai in yi miki shi." Yadda yake murza fatar hannuwanta ya fara shiga cikin jikinta, ta kasa ƙwace hannuwanta, ta lumshe idanuwanta, ko magana ta kasa yi. Ganin hakan a tare da ita ya sanya shi murmushi, ya ci gaba da abin da yake yi ya ce, "Faɗa mun," ya faɗa muryarsa can ƙasa-ƙasa tare da matsawa kusa da ita yana hura mata iskar bakinsa akan fuskarta. Yana kallon yadda tsikar jikinta take tashi, ƙofofin gashin hannuwanta na buɗewa. Kiss ya manna mata a kumatu, hakan ya saka ta buɗe idanuwa, suka haɗa idanuwa, yana kallon cikin idanuwanta ya ce, "Ki ce wani abu please, kin ji?" Zare hannuwa ta yi daga cikin jikin nasa, ta a sanyaye ta buɗe baki ta ce, "Ka tafi." "Me yasa baby?" "Ba na son ganin ku, ku dukkaninku, ka tashi ka je." Murmushi ya yi kaɗan ya miƙe ya ce, "Na tafi. In kina nema na ko da yaushe ƙofa buɗe take." Yana gama faɗar hakan ya fice dan ya san da ƙirma bata neme shi ba, domin dai ya gama karantar ta a lokacin. Yana fita ta kalli sama, yanayinta yana ci gaba da canzawa a hankali. Miƙewa ta yi ta isa inda kayanta suke, ta buɗe ta ɗauko kwalbar kayan maye guda ɗaya. Ta kafa kai ta shanye, ta ijiye kwalbar, ta ƙarasa kan gado ta kwanta. Ba jimawa bacci ya kwashe ta. Duk da baccin da ya yi mata mugun yawa, amma hakan bai hana fitinanniyar sha'awarta ta tashe ta ba. Lokaci ɗaya ta ji duniyar nan na juya mata, babu shiri ta farka a firgice, idanuwanta na kullewa saboda bacci. Duk da sanyin esin ɗakin amma gumi take yi, jikinta ya soma wani mugun rawa. Ta danna wayarta ta ga ƙarfe 10 na safe lokacin. Miƙewa tsaye take so ta yi amma ta san ba za ta iya ba saboda yadda take jin kanta ya yi mata wani mugun nauyi, ga bacci da yake ɗaukar ta. Tana daga zaune ta cire komai na jikinta ta rufe jikinta da bargo, jikinta na wani rawa, numfashinta ya fara fita da ƙyar. A lokacin Baba ya leƙo ɗakin a hankali, ganin yanayin da take ciki, idanuwanta sun kafe, ya sanya shi murmushi yana girgiza kai tare da cizon baki cike da mugunta ya shigo ɗakin. A hankali kamar ma ɓarawo ya ɗauki wayarta ya fitar, har a lokacin ma bata sani ba. Banƙarewa take a cikin bargo tana wani irin nishi tana juya kai. Nambar Mahmud ɗin ya nema, babu ɓata lokaci ya tura masa taxi ya dawo mata da wayar ya ijiye ya koma bakin ya dawo mata da wayar ya ijiye ya koma bakin ƙofa yana kallonta. Ƙofa ya yi ya ɓata rai ya ce, "A haka rayuwarki za ta ƙare a lalace a azabance, matuƙar ina numfashi ba zan bari ki samu jin daɗin rayuwa ba. Zan iya ƙarar da duk abin da na mallaka don ganin na tarwatsa rayuwarki." Ya gama faɗa yana ficewa ya bar ta ya koma ɓangarensa yana kallon duk mai shigowa ta taga. Yana kallon shigowar Mahmud ɗin ya faka mota ya shigo cikin gida da sauri, shi kuma ya saki labule yana murmushi. Mahmud yana shiga ɗakin nata ya mayar da ƙofa ya rufe, ya shiga ciki da sauri ya yaye bargo ya ganta a sume, idanuwanta a kafe, babu komai a jikinta. Sanin abin da yake damunta bai ɓata lokaci ba shi ma ya shiga cikin bargo ya jawo ta, haɗuwar jikinta da nashi ya sanya ta jan dogon numfashi alaman ta samu abin da take nema. Sun jima haka, sun ɗauki lokaci mai tsawo kafin nan suka dakatar da abin da suke aikatawa. Ko motsin kirki Husna ba ta yi, bacci ya sake ɗaukar ta a inda take a kwance. Shi ne ya miƙe ya shiga banɗakinta ya yi wanka ya fito ya mayar da kayan jikinsa ya zauna a gefe, kana ya kalle ta. Kana yana kallonta shi kam Allah ya sani ba zai iya rabuwa da Husna ba. Yana son ta, yana kishinta, yana kishin ya ga wani a tare da ita. Zai iya aikata komai akan duk wanda ya gangancin raba ta da shi ko kuma raɓarta. Kiss ya mata a goshi, gashinta da yake a haukace ya gyara mata, sannan ya fice. Yana jin nishaɗi a cikin ranshi domin dai buƙata ta biya. A cikin garin Abuja, haka kawai ya farka sukuku, baya jin wani ƙwari a jikinsa duk da nishaɗin da ya kwanta da shi. A haka ya shirya ya tafi National Hospital. Ayyuka ya tarar da yawa, haka ya samu ya yi abin da zai yi. Wanda zai iya. Yana cikin aikin ya samu mail ya duba, sai kuma ma ya fita direct ya wuce CBN quarters. A hankali ya murɗa handle ɗin ƙofan ya shiga, ya tarar da Anty Lubuna ita da Umar suna tattaunawa akan wani case na fyaɗe da suka samu a cikin garin Kano. Da kallo suka bi shi, ya samu waje ya zauna yana fitar da numfarfashi a hankali kafin nan ya kalle su, amma dai bai ce komai ba. Anty Lubuna ta yi dariya ta ce, "Auta, ya dai?" Iska ya fesar ya gyara zamansa ya ce, "I don't know." Umar ya taɓe baki ce, "Kin ma manta ne wai? Ai duk inda rago yake aka samu Ahmad, duk inda rago yake aka samu Ahmad, to an gama komai. Wash, na gaji." Dariya Anty Lubuna ta ce, "Wai haka?" Ya ce, "Haka kawai yau na tashi wallahi a haka, san ma ban san me ke damuna ba. I think it is about Husna. You see? Husna. Always Husna. Wait Ahmad, wai ba mun yi solving problems ɗin ba ne jiya? Mun mata ma abin da za mu iya yi, duk abin da ta yi, wannan kuma ita ta so. Akan me za ka dinga saka damuwarta a zuciyarka bayan ka san ayyuka da suke a gabanka? Mm? One minute, Umar. Who is she?" Anty Lubuna ta faɗa tana kallon Umar. Wata prostitution ce wacce Ahmad ya dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Don't call her. Don't call her again." Ya faɗa yana kulle idanuwansa alaman bai ji daɗin abin da ya faɗa a kanta ba. Ya zai ke kiranta da karuwa? Umar ya ce, "Na faɗa karuwa, ba karuwar ba ce?" Anty Lubuna ta ce, "Ku yi min bayani mana, me yake faruwa ne wai? Wace ce ita? Den me tsakaninsu da zai damu dan ma an kira ta da karuwa? I think yana son ta ne." Ya faɗa yana hararan Ahmad. "What?" Ta faɗa tana kallon su duka biyun. Ahmad ya ce, "Look, I'm not in love with her, but I am compassionate her life. Anty Lubuna, yarinyar nan da ake magana tana daga cikin wacce ta je office ta same su. Ta ce tana son ma ta daina abin da take, but she can't. He want to help her, but sai ta watsar, aka daina ganinta, daga baya ma ta dawo. Allah ya saka masa son taimaka mata a zuciyarsa. Ye, mun ji wannan shi yin Allah ne. Anti ta shiga rayuwarsa, har ma ofis ɗinsa ba na cleaning take zuwa ta ce za ta daina, but ba ta ɗauki hanyar hakan ba. Catch the story. Mun je har garinsu jiya Kaduna, an mata rijista, ta shiga makaranta, ta ce kuma ta daina. To me haɗin shi da ita? Yau kuma ma da zai ma tashi da damuwarta a cikin zuciyarsa. Menene ma amfanin hakan?" Anty Lubuna da ta ji mai Umar ya ce, ta ce, Me yasa taimakonta bai biyo ta ofis ɗina ba, ya wuce naka directly? I think wannan issue ɗin is under my office." Umar ya ware hannayensa ya taɓe baki ya ce, "Because she love him." "Who told you?" Ahmad ya faɗa yana kallonsa. "I saw it in her eyes. Ai ba makaho ba ne." Anty Lubuna ta ce, "Ka yi min bayani Ahmad, me a tsakaninku?" "Nothing except taimako. Tun lokacin da na ganta nake jin ta a cikin jikina kamar ma Taslim. Ina jin ta a jikina kamar ‘yar uwata, the reason why na shigo rayuwarta. Ina so na ɗauko ta daga wuta na dawo da ita waje mai sanyi." Anty Lubuna da mahaifiyar Anti ba ta da mahaifiya, mamanta ta jima da barin duniya. Mahaifi kaɗai ne da ita, then akwai enforcement a cikin life nata. Sabida komai nata tana yi ne a tsorace. Hankalina bai kwanta da zamanta a Kaduna ba, sam ina ji a jikina kamar a can mai saka ta yake. Anty Lubuna ta ce, I hear this. Abu ne mai kyau don ka so ka taimaka mata, abubuwan da ka lissafo ɗin nan a kanta tana buƙatar a taimaka mata sosai. But ya zama dole ka natsu, ka dawo hankalinka, ka daina shigewa rayuwarta sosai. Kana da matsayi babba a Najeriya gaba ɗaya, kowa ya san ka. Ka shiga rayuwarta da kake daidai yake da taɓuwar darajar ka, kaji? Help me to tell him what I am trying to say.
Umar ya faɗa yana ɗaga kafaɗarsa. Ahmad ya zuba musu fararen idanuwansa kafin nan ya ɗan lumtsa idanuwansa ya buɗe su ya ce, "Amma mutane sun san ina da my own foundation akan irin su, right? Why mutane za su zarge ni akan ita kaɗai?" We know aikinka ne, but mutane ba sa raina abun magana. Kar ka ga wai kana zaune lafiya baka da abokin faɗa, wallahi wani yana nan yana neman hanyar da zai bi wajen ganin ya nemo abun da zai tozarta ka a duniya. Wataƙila ma amfani ake da yarinyar don a cutar da kai. You have to be careful, Auta. Zuwanka inda take matsala ne. Zuwanta inda kake matsala ne. Ka bar min komai a hannuna, zan dinga bibiyar ta ina faɗin maka information, but in na same ta bata mayar da hankali akan barin abin da take aikatawa ba, za mu zare hannuwanmu daga kanta. Har kai dole ka bar lamarinta. Ka yarda? Ka amince da abin da na faɗi? Zuba mata idanuwa ya yana sauraron ta har ma ta kai ƙarshe. Shi Anti Lubuna ce bai amince da ita ba saboda ta cika faɗa da yawa. Yanzu tana ganin wani mistake a lamarin Husna shi kenan za ta watsar da shi. Shi kuma ba haka yake so ba gaskiya, domin yana buƙatar rayuwar yarinyar ya inganta ne. Ka yi shiru ko baka amince da abin da na ce ba ne? Ta faɗa tana kallon sa. Iska ya fitar ya ce, "No," amma ta dakatar da shi ta hanyar faɗin, abin da Umar ya faɗa gaskiya ne kenan, son ta kake? Girgiza kai ya ce, "I'm not. It's okay. Na baki go ahead." Ta koma jikin kujera ta kwanta ta ce, "Good. Any guest?" Ahmad ya ce, "We have guests from America on Monday." Anti ta ce, "Wow, me za su zo su yi?" Za su zo wai suna su karrama ni matsayina na wanda ma na yi karatu a country after na gama manufacturing maganin komai ma za su gayyace ni a can ɗin. Masha Allah, ka ji labari mai daɗin gaske. To me za a shirya? Umar ya faɗa. Ahmad ya tsani fuska ya ce, "It is very big event fa. Sun yi inviting mutane da dama daga outside countries and cikin country ɗin nan ma sun gayyace ta. Sun yi gayyata ciki har da ma president." Anti Lubuna ta ce, "Abu mai daɗin ji, Auta. Ya kamata mu fara shiri tun yau, kaga yau Tuesday, 3 days ya rage mana kenan. Ahmad ya sauke numfashi ya ce, "Akwai matsala ne?" Dukkaninsu suka kalle shi suka ce, "Ta me kuma?" Last time da muka haɗu na ce musu ina da mata da baby. This time kuma sun ce definitely matata da babyn su kasance a wajen ku. A wajen. Kun san ma yanayin Turawa da matansu, in na ce bata zo ba za su ga kamar ma ban ɗauke ta ma da muhimmanci ba. Illar ƙarya kenan, ya faɗa yana yamutsa fuska. Anti Lubuna ta yi dariya ta ce, "To ai kai ne kamar ma mai aljanu, a ce har yanzu ma babu wacce kake so. For now ya kamata a ce ka yi aure har da ma yara ma. Kalli Umar fa, yaransa biyu, amma kai ko matar ma baka da." Anti, mu samo solution, wannan duka a tattauna shi daga baya ko? Yanzu kan wanda muke tare da shi shi ya kamata mu yi magana a kai. Umar ya ce, ni a gani na mu samu ta je. Ni a gani na mu samu wacce za ta je, mu samu ta je matsayin matarka. Umar ya ce, "Ni a gani na mu samu wacce za ta je matsayin matanka." Ahmad ya harare shi ya ce, "You are not serious. Wata kawai ba mu santa ba ta zo kawai ta tsaya kusa da ni mu yi holding hands, ban san wace ce ba? Impossible." Anti ta ce, "To a samu ta gida mana." Ahmad ya ce, "Wace?" Ga Mima, Umar ya faɗa yana kallon su. Anti Lubna ta ce, "Very good idea, Umar. Mima ita kaɗai ta dace da tsayawa matsayin matarka a taron." Wani irin kallo yake musu na baku da hankali dukkanin ku, ya ce, "Mima, mu fito front of people, ciki har da ma wanda ma ba 'yan ƙasar nan ba, na nuna Mima as my wife, mu yi holding hands, in ta kama we hug each other? Never ever. Abu ne da ba zai yiwu ba, gwara ma na haƙura da koma me da dai wannan banzar yarinyar ta tsaya a matsayin mata a gare ni. Ni Ahmad, wannan ai zunubi ne a gare ni," ya faɗa cikin zallan takaici da yake cin zuciyarsa. Anti Lubuna ta yi dariya ta ce, "For the first time na ji ka ce Mima, ka iya pronouncing Mima kamar ma a bakinka ma aka yi sunan. Malam Auta, in ba ita ba to wa za a samu a yi hakan da ita? Taslim," ya faɗa yana kallon wani wajen daban. Dukkaninsu dariya suka fara yi jin wacce ya ambata, wai Taslim, yarinyar da secondary ma bata kammala ba. Sai da ma suka gama dariya sannan Anti Lubuna ta ce, "Ai kana nuna musu Taslim as your wife, wallahi sai su kama ka, don wannan children abuse ne." Ina kai ina Taslim, Ahmad?
Shiru yana jin abin da ta ce, ya kuma san haka ne, don gaskiya ta yi ƙarancin shekaru da yawa. Ya kalle su ya ɗaure fuska ya ce, "Ok, in ba Taslim ba zan nuna Husna as my wife." Kallon juna suka yi kafin nan suka kalle shi a tare suka ce, "What?" Babbar magana. To, zai nuna Husna as his wife. Oh, ikon Allah, ikon gaske, Sadiq Namiji kuke tare da shi a cikin littafin Mugun Nufi, wanda ya samu rubutu daga wannan wanda na faɗi muku, Nana Halima. Babban suna, a kuma kun san babban suna wacce ta raini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Halimatu Sadiya. To, kamar yadda kuka sani, duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sunan labarin Mugun Nufi, wanda shi mahaifin yake son ya cutar da ‘yarsa, wanda ba mu san dalili ba, amma in kun ci gaba da bibiyan Sadiq Namiji a wannan labarin, ni da nake bin Nana Halima, za ku ji yadda abun zai kasance in har muna tare da ku. Me na ce ɗazun? Cewa na yi in har kun ji wani abu wanda ya burge ku, ku rubuta a comment section. In kuma kun ji wani abu wanda kuke ganin za ku ba da shawari akai, shi ma ku rubuta a comment section. Bayan wannan, liking da sharing nake nema fi sabilillah.